Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna a karo na farko game da sace 'yan mata da ke jami'ar Gusau, waɗanda 'yan ta'adda suka yi musu kutse cikin duhun dare a daidai lokacin da wannan ɗalibai suke bacci. A wanda ɗabi'a an san cewa ba mata kaɗai ba, ko da maza, idan za a kwanta bacci akan cire kayayyaki a kwanta. Sun cire kayayyakin jikinsu, sun zauna daga su sai kayan bacci. Kwatsam suka ji ana dukan katangar ɗakunansu, wanda hakan ya sa su cikin razani. A cikin wannan yanayi 'yan bindigar suka fasa ginin wannan ɗaki da suke ciki, suka kutso kai, suka kwashi na kwasa, suka kutsa cikin dokar jeji da su. A cikin birnin Gusau, jihar da take cike da 'yan sanda da sojoji da dukkan wani rukuni na jami'an tsaro. Tare da cewa waɗannan 'yan matan da aka yi wa wannan ta'addancin sun zo wani guri ne wanda suke a killace, akwai masu gadi ɗaya kenan. Bayan masu gadi akwai ma'aikatan cikin wannan jami'a. Baya ga haka, ɗaliban sun zo a wani lokaci da kowa yake riƙe da wayar hannu a hannunsa. Hankali ba zai ɗauka ba a ce a irin wannan yanayin sun ji ana bugun wato ɗakunansu, kuma a kasa samun wacce za ta yi amfani da wayar hannunta wajen yin kira ta sanar da guri mafi kusa ko dai hukumar makaranta ko wasu daga cikin dangi ga halin da suke ciki. Wanda daga lokacin da hakan ta faru, wataƙila an ɗauki matakin gaggawa da 'yan ta'addan nan ba su kutsa da su cikin dokar jeji ba. A cikin wannan shirin za mu gabatar muku da zantawar da aka yi da ɗaya daga cikin 'yan matan wacce addu'a ta kuɓutar da ita a lokacin da aka tafi da su, ta samu ta sulale ta gudu, ta ba da labarin filla-filla yadda abin ya faru. Daga nan gurin za mu biyo ba da saƙo na Dr. Isa Aliyu Pantami na jajantawa game da wannan. Su ne bidiyoyi muhimmai da za mu gabatar muku a yanzu insha Allahu ta'ala. A daidai lokacin da ake sa'insa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara game da yunkurin gwamnatin tarayya din na yin sulhu da 'yan bindiga, gami da ƙin amincewa daga ɓangaren ita gwamnatin jihar Zamfara cewa bata yarda amfani da 'yan bindiga ba, kawai ko dai su ajiye makamai su miƙa wuya ko kuma a yi amfani da ƙarfin jami'an tsaro wajen murƙushe waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka ɗauki shekaru suna addabar al'ummar jihar Zamfara ta hanyar yin garkuwa da mutane, sace musu dukiyoyi, tare da yi wa mata fyaɗe da sauran miyagun ayyuka waɗanda sun haɗa da ƙone matafiya kimanin mutum 40 da wani abu a cikin mota. Inda ita kuma gwamnatin tarayya take ganin bin hanyar lumana, bin hanyar tattaunawa da su a ji matsalolinsu shine abin da ya fi dacewa a yi domin kawo ƙarshen wannan matsala. Kasancewar duk gwamnatin da ta wuce, gwamnatin Jonathan, gwamnatin Buhari, duk da ke matsalar bandit ta fi ƙarfi ne a lokacin Buhari, duk ta gwada ƙarfin sojin, Allah kaɗai san adadin kuɗaɗen da aka yi asara domin daƙile matsalar tsaro, amma har yanzu matsalar ba a ƙarshen ta ba. A daga cikin mahukunta da ke cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suna ganin cewa wannan hanyar ta sulhu, ita sulhu da su ɗin zai iya kawo ƙarshen wannan matsala. Shafin Muryar Amurka sun wallafa cewa cacar baki ta ɓarke tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihar Zamfara game da sulhu da 'yan bindiga. Gwamnatin jihar Zamfara ta nemi gwamnatin tarayya da ta mata ƙarin bayani kan zaman sulhu da 'yan bindiga cikin sirri da wasu jami'an ta ke yi a jihar ba tare da saninta ba ko ma jami'an tsaron da ke jihar. Wannan shine abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ikirari cewa suna da masaniya kuma suna da dalilai da suke tabbatar da cewa wasu daga cikin jami'ai na gwamnatin tarayya sun fara kutsa cikin jeji a cikin jihar Zamfara, sun fara yin taro na sulhu da 'yan bindiga ba tare da masaniyar gwamnatin jihar Zamfara ko jami'an tsaron ta ba. Inda kuma daga bisani ya fuskanci martani daga ministan yaɗa labarai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, Alhaji Muhammad Idris, inda ya zargi gwamnatin jihar Zamfara da siyasantar da lamarin tsaro. Wannan ya haifar da kace na ce tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ita gwamnatin jihar Zamfara ke ganin tana da dalilai da suke tabbatar da cewa jami'an gwamnatin tarayya sun yi wancan zama da 'yan bindiga. Su kuma wato jami'ai na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ɗin ke ƙoƙarin kore abin da ake ikirari. Sai dai a wata zantawa ta musamman da DW Hausa suka yi da mai taimakawa shugaba Bola Ahmed Tinubu game da harkokin yaɗa labarai, ya kore cewa an yi wancan zama da gwamnatin jihar Zamfara ke zargi, amma kuma ya ikirari da cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shirye take da dukkan wani sulhu da dukkan wani abu wanda zai iya kawo matsalar tsaro. A taƙaice dai a cikin bayanansa yana nuni da cewa Bola Ahmed Tinubu Zai iya yin sulhu da 'yan bindiga idan har wannan shine zai kai ga makoma mai kyau game da tsaron Najeriya.
Gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma dukkanin manyan jami'an gwamnatinsa ba su amince ko kuma ba da umarnin wani mutum a gwamnatance ya je magana da wasu 'yan ta'adda ko kuma ɓarayin daji ba. Wannan babu hannun gwamnatin tarayya, babu amincewarta, babu sahalewarta a kan duk wani mutum ko wasu mutane da suke zuwa suna magana ko suna tara 'yan bindiga da sunan a zaman sulhu. Wannan ba abu ba ne da gwamnati take ciki.
Gwamnatin jihar Zamfara ta fito ƙarara ta nuna ba ta son sulhu da 'yan ta'adda, kuma ta ja kunne kan duk wani yunƙurin da gwamnatin tarayya za ta yi na assasa wannan sulhu. DW Hausa ta yi yunƙurin ji daga fadar shugaban Najeriya, inda mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Tinubu kan yaɗa labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, ya yi mana ƙarin bayani akan wannan batu.
Gwamnatin tarayya ko kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ma dukkanin manyan jami'an gwamnatinsa ba su amince ko kuma ba da umarnin wani mutum a gwamnatance ya je magana da wasu 'yan ta'adda ko kuma ɓarayin daji ba. Wannan babu hannun gwamnatin tarayya, babu amincewarta, babu sahalewarta a kan duk wani mutum ko wasu mutane da suke zuwa suna magana ko suna tara 'yan bindiga da sunan a zaman sulhu. Wannan ba abu ba ne da gwamnati take ciki. Amma kuma gwamnati, kamar yadda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa tun hawansa kan karagar mulki, shine gwamnatinsa a shirye take kuma za ta yi amfani da duk wata hanya da za ta kawo zaman lafiya, da za ta kawo ƙarshen ta'addanci da zub da jini da hasarar dukiya tare kuma da tashin hankali da ake fama da shi a sassa daban-daban na ƙasar nan. Kuma abu na biyu, ya kamata mu sani cewa akwai wurare da dama da aka yi ta samun tashin hankula lokaci daban-daban a nan Najeriya da ma a wasu ƙasashen duniya, wanda an ɗauki tsawon lokaci ana zub da jini, ana amfani da makamai, wannan tashin hankali bai kawo ƙarshe ba. Wani lokaci akwai magana da ake cewa duk tashin hankali ƙarshensa tebur. Don haka wasu suke ganin ko kuma suna da tunanin cewa misalin abin da aka yi na zama da tsagerun 'yan ta'addan Niger Delta da kuma wasu daban-daban a lokuta da dama a ƙasar nan, to ba abu ba ne da za a ce ba za a iya yin irinsa a nan arewacin Najeriya ba. Kuma duk da cewa gwamnati bata fara yin wannan al'amari ba, amma a shirye take da idan aka ga ƙofa, aka ga sahihancin magana, ko kuma aka ga alamun cewa in an yi haka ɗin za a samu mafita, kamar yadda shi shugaban ƙasa ya nuna cewa duk wata hanya da zai bi zai bi domin ganin an samu zaman lafiya, domin burin shine a samu zaman lafiya, burin shine a daina tada hankalin mutane, a daina kashe-kashe, ana kashe talakawa a banza, ana zubar da jini, ana tada hankulan mutane, ana hana mutane neman abincinsu. To shine babban burin. Don haka a wajen cimma wannan burin babu hanyar da ita gwamnati ba za ta bi ba. Sannan kuma idan akwai wasu, kamar yadda muke samun labari, wasu shugabannin al'umma da wasu waɗanda abin ya shafa suna ƙoƙarin su na ganin cewa ya za a yi su su shige gaba wajen ƙoƙarin samun mafita wadda ba ta amfani da makamai ba. Idan akwai irin wannan hanyar ma, ba za a ce ba za a bi ba, ko kuma ba za a ce ba za a ƙarfafe su ba, domin duk dai wani abun da za a yi ko ta hanyar amfani da makami ko akasin haka domin a kawo wannan ƙarshen wannan al'amari shine abin da ita gwamnatinmu, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ta sanya a gaba, kuma za mu yi wannan da yardar Allah domin ganin a ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen wannan masifa wadda kusan shekara fiye da 10 ana fama da ita.
To sai dai ana cikin wannan batu ne kwatsam 'yan bindiga suka yi awon gaba da wani adadi na 'yan mata a jami'ar Gusau, inda suka kutsan dokar jeji da su. Jami'an tsaro sun bi su, sun yi amfani da ƙwarewar da suke da ita wajen kuɓutar da wani adadi daga cikin waɗannan 'yan mata. Sai dai 'yan bindigar sun ci nasarar tserewa da wasu daga cikinsu, wanda zuwa yanzu suna hannun waɗancan 'yan ta'adda. Bari in sanya mana sautin wata budurwa wacce Premier Radio Nigeria suka sanya hirar da aka yi da ita, da yanda aka je aka sace su, da yanda kuma Allah ba ta hanya ta samu ta tsira.
To mu dai muna bacci dai, ban dai duba time ba, amma dai na fi tunanin wuraren ƙarfe 3 saura ne. Can dai na ji bugun, ana ta bugun gambo, ana ta bugun gambo, ana ta bugun gambo. Kawai sai na farka bacci, sai na tada wayanda muke kwance da su. Na ce, "Kuna jin me nake ji kuwa?" Sai ɗaya ta ce, "To bari tana zuwa, bari ta leƙa." Na yi mai tunanin za ta buɗe ƙofa, na ce, "Ke me zaki?" Sai ta leƙa window da yake glass ne, sai ta ce mun, "Nan ne fa, nan ake bugu fa, gambun gidan nan ake bugu." Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ta zo ta dawo, sai ta ciccire wayoyin mu, sai ta miƙa mana. Tana miƙa mana waya, ni dai na san sai na sa na flight mode. Da na sa sai na sa a wando na, da yake dogon hijabi dai na sa. Muka tsatsaya muna son muga ikon Allah, muna ta addu'o'i. Can sai muka rasa ma inda za mu yi, kawai sai muka yi cikin kicin da gudu, saboda suna shigowa muka ji sun fara bugun kofan kowane ɗaki.
Da suka shigo suna harbi?
Ba su yi harbi ba, kawai dai wani ice ne a hannun suka fara bugun kofan kowane ɗaki. Sai muka yi cikin kicin da gudu, muka je muka tsuguna muna ta addu'o'i. Kawai muka ji ƙara an fasa glass na window.
Eh, windon kicin ko ɗaki?
Na ɗaki ne. To ina ga ta nan ne ko suka buɗe ƙofan, mun dai ga ƙofa ya buɗe, suka shigo suka fara hargitsa kayan ɗakin. Can sai wani ya leƙo kicin, da ya leƙo kicin sai ya gamu suna shigowa. "Ina wayoyin ku?" Sai wasu sauran suka ce, "Gashi can, aya ku fito." Sai muka fito, suka ce muka yi motsi za su harbe mu. Suka ce mu je waje. "Kun ki ku ba mu wayoyin ku?" Sai na ce ni dai ban da waya. Na ce musu waya na ba nan gidan, ba nan gidan nake ba, ban da haske gidan da nake ne na zo na in kwana, ni ban da waya. Sai suka ƙara kuma wani ɗaki suka fasa suka fito da wasu. Haka dai suke ta bi ɗaki ɗaki. Duk wanda aka fito da shi sai a ce duk su zo su tsaya a waje. Ana, "Ina wayoyinku, ina wayoyinku?" Sai na ce musu, sai na ƙara cewa ni dai ban da waya. Sai ɗan mamali, sai ɗaya yake ce mishi, "A'a, ban da duka, kar ku taɓa su, ban da duka, kada wanda ya ƙara, kada wanda ya taɓa su." Sai suka fito da mu waje, sai suka haɗa mu da wa'ancan, suka ce a tafi da mu. To muna tafiya, muna tafiya, suka ga wani gida suka ƙara tsayawa, suka shiga gidan. Ni ban ma san ko su fito da mutanen gidan ba, ni hankali na bai gurin su.
Eh.
Hankali na na ta hanyar da zan samu in gudu ne. Muna ta tafiya, muna ta tafiya, sai da muka kai wani hanya, shi ma da yake ba su san hanya ba. Muka kai wani hanya su ɗaya faɗa cikin ruwa, bai san cewa ruwa ba ne. To ina gani ya faɗa cikin ruwa, ni kuma na ga wani shuka, kawai na shige cikin shukoki na ɓoye.
Eh.
Sai da suka yi nisa sannan na fito, na fara dawowa school da gudu.
To misali sanda suka zo ku gidajen naku a cikin makaranta yake ko a wajen makaranta?
Muna ta kusa da makaranta ne.
Kamar lokacin da suka zo kin karanci ko adadin su nawa ne misali?
A'a, ni ban ma tsaya kallon kusa adadin su ba, ban ma san ko su nawa suka shigo mana ba, mu dai kawai sun fito da mu.
Wane irin kabila ne su?
Ni ban sani ba, ni dai kawai sun fito da mu.
Misali kin ga fahimci irin bindigogin da ke hannunsu ko irin makaman da suke hannunsu?
Ni ma na ce maka ni tunda aka fito da ni ba duk wannan lissafin ba shi ba ne a ƙwaƙwalwata. Ba ma tsaya kallon fuskan su ba, dan ni ko yanzu aka ce in nuna mutum ɗaya ba zan taɓa ma ce maka ga inda fuskan kowa yake ba.
To misali lokacin da ke kika buya kika samu kika kubuto, akwai ƙarin wasu da kubuto tare ko ke kaɗai ce?
Tunda da daddare ne. To sai da na dawo dai na ga wata ita ma wata gudu, amma ni dai ni kaɗai na gudu lokacin.
Ke kenan a daren ranar kika gudu. Kamar misali da kika dawo makaranta kin haɗu da jami'an tsaro ne da suka rako ki makaranta ko sai bayan ma kin dawo?
Da na zo ta cikin dajin, ina kusan fitowa dajin sai na ji mutane. To da na ji mutane sai na ci to na ma yi tunanin su ɗin ne, sai na ƙara ɓoyewa. Sai da na tabbatar da ko su waye ne, na ga securities ɗin makarantar mu ne, sai na fito na yo gurin su, shine suka ce min waye ne, sai na gaya musu, sai suka ce wa masha Allah kina cikin su, na ce eh, sai suka ce min to barka, su ne suka ɗauko ni suka dawo da ni.
To ko za ki iya tuna wasu ƙawayenki da za ki iya cewa ko suna cikin waɗanda aka tafi da su?
Eh, akwai su, akwai su. Da wayanda muka kwana tare duk suna hannun su.
Shin 'yan wane gari ne, 'yan Zamfaran ne ko kuma su ma daga wasu jihohin suka zo?
Sai to muna da yawa su, kowa da kowa da nashi wannan ɗin. Akwai wanda ba ƴan akwai kuma ƴan.
Sai yan masu kallo, Allah muku rahama. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice a harshen ita wannan budurwa. Kuma kamar da muka shimfiɗa, duk wanda ya duba abin zai ga cewa duk abin da 'yan ta'adda suke na satan mata, su je su saci ɗalibai, su shiga daji da su, za ka ga abu ne da ya fi kama da wato renin hankali wani lokacin, wani lokacin ya fi kama da drama. Ta za a ce duk da girman Gusau 'yan ta'adda za su kutsa cikin ta ɗauke da miyagun makamai, ina sojoji, ina 'yan sanda?
Har su ci nasarar kutsa cikin wannan guri, ina masu gadin? Shin masu gadin makarantar ba su gansu ba lokacin da suke shiga? Har ma bayan sun shiga su ɗauki lokaci suna dukan gini, suna ƙoƙarin fasa wannan gini ɗin domin su shiga. Duk ina jami'an tsaro suke a wannan lokacin? Bayan sun ci nasarar hakan, su ɗebi 'yan matan su fito da su, a babura suka tafi da su, a mota suka sa su, ko ma me suka yi, ya ci a ce jami'an tsaro sun bi su sun cin musu. To amma kuma har suka yi nasarar tafiya da wannan 'yan bindiga, suka ɗauki lokaci suka kutsa daji da su, duk ina jiragen yaƙi na Najeriya da ake da su? Ina ƙarfin soji da Najeriya take da shi wanda za ta iya amfani da shi wajen shiga ƙarƙashin tawagar ECOWAS domin yaƙar gwamnatin sojin Nijar? Duka waɗannan tambayoyin suna buƙatar amsa. Ƙalubale ne ga ita kanta gwamnatin jihar Zamfara da kuma ita kanta gwamnatin tarayya akan taɓarɓarewar da tsaro zai kai ga har aikata irin wannan abin. To, idan muka ɗauko wannan abu da ya faru muka ɗabbaka akan matsayin da ake kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Zamfara, za mu fahimci abubuwa da dama. Abu na farko shine matsalar tsaron Najeriya, ita kanta gwamnatin tarayya ta gaji da yaƙi da 'yan ta'adda ta hanyar yin amfani da siyan makamai da fita da maƙudan kuɗaɗe
Don kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Tana ganin za ta iya zama da 'yan ta'addar ta tattauna da su domin shawo kan matsalar. Muka duba abubuwan da suke faruwa a wasu ƙasashen, ƙasashen da ke fama da rikicin cikin gida ko dai faɗin ƙabilanci ko faɗa na da ta'addanci ko kuma ma rikici da ya shafi juyin mulki da sauransu. Za mu ga cewa yaƙi ne tsakanin gwamnati da wasu 'yan tsirarin mutane waɗanda suka ɗauki makami suka ce za su gwabza da gwamnati, kuma gwamnatin take ganin za ta iya kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'addar ko waɗannan mutanen cikin ƙanƙanin lokaci. Ƙarshe kuma sai wankin hula ya kai ta dare. Aƙalla mu ɗauki Sudan mu ga abin da ke faruwa a yanzu. Wannan ƙungiya ta RSF wacce ta addabi mutane a Sudan, gwamnatin Sudan tana ganin cikin ƙanƙanin lokaci za ta iya shafe ta saboda ƙarfin soji da makamai da gwamnati take da su. Amma kuma ƙarshe bata yi nasara ba, gashi nan sai kashe mutane ake. An rusa Sudan, zaka ga unguwanni manya-manya a cikin Sudan babu kowa a ciki sai kangwaye. Kamar da na ga Sheikh Abdul Muttalib Gidado ya saka wani bidiyo na wata unguwa daga cikin unguwanni na ƙasar Sudan, ga gidaje nan fili fital baka ganin kowa a ciki, cikin gidajen ba mutane balle kan titina.
بسم الله الرحمن الرحيم. ايه ود البنا يا اخوان. بيوت مفتحة ومنهوبة. ما عندنا حاجة نسويها إلا نقفل الأبواب. طبعا نحن أنا شغال وبجازف إنه كان شافوه بيقلعوا منك الموبايل يعذبوك. يا بيتنا سمير ما فاتح. جامع البلة حمزة، شارع الخنادقة، يا عربية طلعوها غلبون يجروها والدركسون أمن على ما أظن. اصبر لكم سريع شوية، أبواب كثيرة مفتحة ومفلسة. شارع المانجا. مواعيد زي دي الناس ماشية الشغل ماشية المدارس، أبواب مفتحة. مسجد البلة حمزة مغلق للصلاة. العملية بتاعت نهب قايمة. ثلاجة دارين يجازفوها.
في الناس. أبواب مفتحة كتير، ده دليل على إنه النهب شديد. حتى دكان عبد الله ما نجا. شارع اللبوراب، اللبوراب عنا بكرة بيها ما فيها زول قاعد ولا زول، ما في زول قاعد في اللبوراب. ذاك محل الارتكاز القديم، السراير مجدع دي اللحافات، بقيت ناس العكد محل الارتكاز كان قاعد بشتن الوضع، بشتنة شديدة، نهبوا البيوت الجنبهم نهب شديد. ده دكان حمد منهوب ودار يسرقوا التلاجة. كان هنا في تاتشر واقف هنا، يعني كده الوقت دي جايبة بيت حمد.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda ƙasar Sudan ta koma, kuma faɗa ne da gwamnatin ƙasar ta ɗauko da wasu mutane da take ganin tafi ƙarfin su, amma kuma ƙarshe abin ya koma ga haka, gashi abin ya shafi talakawa suna guduwa suna barin biranen su. To za mu so Najeriya ta koma haka ne? Haka zalika idan muka dubi abin da ya faru tsakanin Rasha da Ukraine, duk wanda ya duba ƙarfin sojan Rasha ya duba na Ukraine ya san ba ɗaya ba ne. Rasha tana ganin cikin awanni za ta iya murƙushe Ukraine, amma ƙarshe me ya faru? Ba ta yi nasarar murƙushe Ukraine ba cikin shekaru, an tafi shekaru 2 yanzu. Ko a yanzu ana raɗe raɗin cewa daga cikin farmakin da Ukraine ta kai wa Rasha ta kashe wani daga cikin manyan-manyan kwamandojin Rasha ɗin. Duk da yake Rasha ta fito da wani bidiyo bayan ana raɗe raɗin an kashe wannan kwamanda, ta sake na shi wannan kwamanda nata. To kaga yaƙi ne da Rasha ta ɗauko da Ukraine, yaƙin da tana da yaƙinin ta fi ƙarfin Ukraine, amma kuma har yanzu ita ba duk da irin nasarorin da Rasha take ikirari tana ci a cikin Ukraine ta hanyar mamayar biranen Ukraine ɗin tare da kakkashe dakarunta, amma za mu iya cewa girma ya faɗi. Kasancewar wata ƙasa ce da Rasha take ganin kamar gomi ne akan fuskarta za ta sa hannu ta yaci, tana ganin kamar ƙuda ne hau mata kan hanci za ta yi haka kawai ya tashi, amma kuma ƙarshe faɗa da ƙasar ya kai ta tsawon shekaru 2. Yadda yake Ukraine tana samun tallafi ne daga wasu ƙasashe. To za mu iya cewa idan haka ne, mu ɗin a Najeriya muna da yaƙinin cewa irin 'yan ta'addan babu wasu manyan ƙasashe daga waje waɗanda suke ɗore musu gindi ta ƙarƙashin ƙasa, za su iya ba su makamai, za su iya ba su kowane irin gudunmawa don su ga sun jefa ƙasashenmu a cikin musiba. To bisa wannan za mu ga cewa wannan gabara da ita gwamnatin tarayya ta ɗauko na ta yi sulhu da 'yan bindiga, tana ganin cewa za ta ɗauko hanyar sulhu su ajiye makamai su dawo mutanen kirki don a zauna lafiya, hanya ce mai kyau. Tun gabanin yanzu khawarij da suka addabi al'ummar musulmai ta hanyar sulhu sai da Ali ibn Abi Talib ya fara maganin su, ya rage adadin yawan waɗannan 'yan ta'adda. An ce kusan mutum 6,000 ne ko mutum 12,000 gaba ɗaya dai sun tuba sun dawo ta hanyar nasihar da Sayyidina Ali ya musu da wata ce Abdullahi dan Abbas ya musu. Da haka wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne da'ima. Wanda kuma suka ƙi bin sulhun suke ganin ta'addanci za su ci gaba, shi kenan sai gwamnati ta faɗa musu, kaga ta rage ɓanna kenan. Da haka mu daga ɓangaren mu muna ba da shawara ga ita gwamnatin jihar Zamfara ta ƙyale gwamnatin tarayya a jarraba abin da take ikirari.
Yana da matuƙar muhimmanci a ga an kawo ƙarshen ta'addanci, domin ba riban mu ba ne ko da gwamnati za ta ci nasarar kashe 'yan ta'adda gaba ɗaya, amma a ce hakan bai faru ba sai da aka kashe mana wani adadi mai yawa na sojojinmu, 'yan sandanmu, aka kashe fararen hula masu yawa, aka rusa gidaje, aka yi yaƙe-yaƙe, aka yi asarar dukiyar Najeriya mai yawa, sannan da ƙarshe Najeriya ta ci nasara. Ba riban mu bace. In da za su ajiye makamai a yau su ce sun tuba sun daina ba tare da an kashe kowa ba, wannan ita ce riba mafi girma da muke nema. Da haka yana da matuƙar muhimmanci a jarraba tsarin da ita gwamnatin tarayya ta ɗauko a yanzu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ba tare bata lokaci ba, yanzu kuma bari mu gabatar muku da jawabin Dr. Isa Aliyu Pantami, inda ya tsokaci akan wannan batu tare da ayyukan addu'o'i masu matuƙar muhimmanci.
Magana ta ƙarshe, muna da labarin 'yan uwa 'ya'yanmu mata da aka kama a Federal University da ke Gusau. Jarrabawa ce mai girma, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Dukkaninmu a nan iyaye ne, duk wanda yake ya haihu ya san bala'i da ke cikin a ce yau yarsa an ɗauke ta an tafi da ita. Wallahi alazim, duk wanda yake uba, ka kaddara, ba fata muke ba, kaddara yarka budurwa a gida a ɗauke ta ko a makaranta a sace, ba ka da kwanciyar hankali. Kula ga wannan, mu iyaye ne, waɗancan 'ya'yan ba mu haife su ba, amma 'ya'yanmu ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su, Allah ta'ala ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah ta'ala da siffofinsa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'a da Annabi Yunus yayi, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah ta'ala, ka kuɓutar da wannan 'ya'yan namu. Allah ka kare mutuncinsu. Allah ta'ala ka kare alfarmarsu. Allah ta'ala ka kare addininsu. Allah ta'ala ka kare lafiyarsu. Waɗanda amana ke hannunsu, muna roƙon Allah ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Allah ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Jarrabawa da ake cikin na rashin aminci, Allah ta'ala ya amintar da mu. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi biladina. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi biladina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waɗannan 'ya'yan namu na Federal University na Gusau, Allah ta'ala ka kuɓutar mana da su. Kuma ba addu'a da muka yi a nan ta isa ba, in mun tashi a dare qiyamul laili mu musu addu'a. Waɗanda suke iya tashi a dare, mu yi ta'akhirin addu'a zuwa ƙarshen dare, mu roƙa musu Allah. Duk wani wanda ke hannu, ko da ba su ba, a hannun wasu mutane azzalumai, mu musu addu'a. Waɗanda suke zaluncin, mu yi addu'a Allah ya taɓa zukatansu da shiriya, Allah ta'ala ya shiryar da su. Shiriya ta Allah ce, ba mutumin da Allah ta'ala ba zai iya shiryar da shi ba. Mun san kissa ta Abdullahi ibn Malik bin Dinar. Mun san kissar Malik bin Dinar. Mutum ne da yake zahidi, mutum ne da yake taqiyyi, mutum ne da yake mutamassik biddin. Wannan shine zamanin da aka yi shaida a kansa. Hadha huwa ma nahsib fi tarihihi, wallahu hasibuhu. Yana sallah na qiyamul layli a dare, sai barawo ya shigo masa gida, dan fashi da makami ya shigo gida, ya zazzaga gidansa, bai ga abin da zai sata ba. Gida ne da Allah bai bashi wani arziki ba. Ya ga babu abin da zai ɗauka sai ɗan takardun karatu, ƙur'ani ne, wajen ibada ne, ɗan buzun sallah ne. Shi kadai barawon sai fara tsaki, gidan matsiyaci ba abin ɗauka ko ina, sai ba wani abin nan, mutum ya ɓata lokaci ya shigo bai samu abin da zai ɗauka ba. Bunu Malik bunu Dinar ya yi sallama a sallah, sai ya kira shi ya ce, idza lam tajid shay'an min ad-dunya, in baka samu wani abu na duniya ba, mai zai hana ka dan saurari wani sako ko na lahira? Ya zama dai in ba a samu wata kadarar duniya ba, sai ka bar gidan nan da kadarar lahira. Barawon ya ce, me za ka ga mun lahira? Ya ce, ina son dan ga maka wani sako ne na Allah da in ka riƙe shi ma da duniyar da lahira duk za ka yi da sana, ba sai ka fita a dare ka ki bacci kana wannan aikin ba. Ya zauna ya ta masa nasiha, ya ja hankalinsa akan haramcin sabon Allah da kaza da kaza da kaza ya masa. Wallahi barawon a wurin ya tuba. Fa aslama makanahu, ya karɓi musulunci a hannunsa, ya daina aikin, yayi alwala, har ya koya mar sallah, shi ma ya fara kiyamul laili a daren.
Asuba ta yi salatul fajr, ya fita masallaci, Malik bin Dinar gan shi da bako, aka ce waye wannan bakon naka? Yace ja al yasriqa fasaraknahu. Ya zo sata ne kuma Allah ta'ala ya sa muka sato shi daga bata zuwa ga shari'a. Ya zo sata dan ya bata kuma Allah ya ba mu ikon sato shi daga bata zuwa ga shari'a. To ita shari'a ta Allah bai haramta wa kowa ba. Don haka su ma batattun mu yi addu'a Allah ya shirye su. Allah ta'ala kada ya sa mu haɗu da su. La tatamannaw liqa al'adu. Ran da Allah ya jarrabe ka gamu da su kuma ka musu nasiha. Duk lalacewar mutum, wallahi in aka yi nasiha da ikhlasi Allah yakan sa a dace. So Allah ya sa kada mu haɗu da su. In Allah ya jarraba aka haɗu da su, a musu nasiha. In aka yi nasiha insha Allah ta'ala ana iya samun dacewa. Yana da kissa da ta faru da ni shakhsiyatan akan wani mutum, na masa nasiha kuma Allah ta'ala ya sa ya dace, ya ce wallahi bai taba jin wa'azi ba sai yau. Laifin da yake ya ce ya daina. Abin da ya ɗauka bai san yadda zai mayar ba, nace ka je kai sadaka da shi, Allah zai mayar masu wannan abin da ka ɗauka, zai isar da lada zuwa gare su. Ya kuma je yayi, ƴan uwa mutum ɗaya biyu suka taimaka masa ya shiga sana'a, shikenan da ikon Allah ya daina. Shirya ta Allah ne. Yadda muke da gata mu zo mu ji wa'azi, ba kowa ya samu wannan gatan ba. Gata ce. Yanzu zaman da muke akwai wanda yake mamakin awa ɗaya ana wa'azi kuna zaune? Ba zai iya yi ba, amma zai iya zuwa ya ɗauki kuɗi daga nan ya tafi Ingila ya kalli Manchester City ko Manchester United, ko ya je Spain ya kalli Barcelona ko Real Madrid, ko ya tafi Germany ya kalli Bayern Munich, ko ina zai iya zuwa ya sayi ticket business class ya zauna, ya je ya booking accommodation, kuma ya je stadium ɗin, kuma a yi rashin sa'a team ɗin da yake so a yi nasara a kansu, kuma ya da bakin ciki. Amma shi yana zana makin kai tun daga magariba har isha ana wa'azi kuma kuna zaune, to me ake fada? Ai shiriya ce ta Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana shiriya. Kamar yadda na faɗa, ba wa'azi na zo ba, kawai shawari ne zan ba mu. Ina fatan cikin abin da na faɗa akwai mai ɗan amfani da zai amfanar da mu, ya sa mu yi aiki da shi mu tsira duniya da lahira. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana sharri, Allah ya tunkuɗe zuriyarmu, Allah ta'ala ya mata albarka, ilimi Allah ta'ala ya ba mu mai amfani, arziki Allah ya ba mu mai daɗi, aiki Allah ya sa mu yi wanda yake karɓaɓɓe gare shi.
Amin ya rabbal alamin. To Allah ya saka malam da alkhairi ya kuma ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da waɗannan ƴan mata, ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya kawo mana aminci, ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.